Ɗaya kenan. Na biyu, malamai suka ce mata idan ta yi zina, wannan maniyi da yake shiga cikin farji na mace, malamai sun gane kafin maniyi ya yi delete all, ma'ana ya goge, sai ya kai wata 3 cur, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. In bai yi wata 3 ba, baya gogewa. Ko ta auri wani, in an saka akwai, wato akwai ɗaurayan, akwai dottin maniyin wani ya garwaye da wannan, kafin maniyi ya zama ya delete, ya ƙone, sai ta yi wata 3. Shi yasa Qur'ani ya ce matan da aka sake ta za ta zauna idda wata 3. Ai ba wani abu bane. Ai matan da ta yi zina, aka ce in za ta yi aure ta tuba, istibra'i, barranta mahaifa, mahaifanta babu komai a ciki, bata ɗauki ciki ba, saboda Annabi sallam ya hana mata ta yi aure da ciki, kuma ya hana matan aure ta je ta yi zina. Sai Annabi sallam ya ce duk matan da ta yi zina, wannan maniyin baya ƙonewa sai an samu wata 3 cur. To wata matan kafin ta yi aure za ta je ta sallami samarinta duka: "Guys, hello guys, hello, check me guys, zan yi aure, hello guys, hello guys, hello guys, hello guys." Za a je ana gaisawa, ita ta waye, ba wani damuwa, ita tana gani ta waye, ta haɗu. To wanda sai ta sallame su, to ta zuba poison. Matan annabawa, bari in baku tarihin wannan brief kaɗan. A Annabi Ibrahim, wannan matarsa Hajara, babu wanda ya taɓa taɓa jikinta, babu wanda ya taɓa taɓa jikinta. Haka matarsa Saratu, virgin ce, babu wanda ya taɓa taɓa jikinta, saboda sarki da ya tura, Sarki Malik, da suka tura farmaki, tun da lokacin kafin zuwa musulunci yaƙe yaƙe ake yi, manzon Allah ne da ya zo ya dakatar.